Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Suka ɗauko tulunan giya suka buɗe suna ta ɗaɗɗaka. Can kuwa sai shegiyar ta fara aikinta. Cikin hirar da suke sai gardama ta sarƙe a tsakaninsu. Wasu na cewa a kashe ta tunda dai waziri ya biya su akan haka. Wasu kuma suka ce a'a, kada a kashe ta, a je a sayar da ita kawai don a cewarsu kuɗin za su yi musu amfani. Musu ya yi tsanani a tsakaninsu, kuma ga su ba sa cikin hayyacinsu saboda giyar da suka riga suka kwankwaɗa. Wasu daga cikin waɗanda suka ce a kashe ta sai suka harzuƙa suka zara takobi suka nufe ta domin aikewa da ita barzahu. Su kuma sauran da ba sa son a yi kisan sai suka tashi suka tare su. Nan fa faɗa ya kaure tsakaninsu. Suka yi ta sarar juna har ya kasance saura mutane biyu kaɗai suka rage, kuma aka yi sa'a cikin waɗanda ba sa so a kashe ta ne. Suka komo gindin bishiya suka ci gaba da shan barasarsu. Bayan sun yi tatul ta kama su sosai sai barci ya kwashe su. Ni da ke sama sai na lallaɓa na sauko, na ɗebe makamansu, sannan na je wurin yarinyar don kwance ta daga ɗauri, amma sai na ga tsoro ya kama ta. Ta kaɗu tana zaton ko ta sake faɗawa mugun hannu ne. Tana duba na sai ta ce, na tabbata wannan kyakkyawan ba zai zama mugu ba. Da gani wannan kyan har a cikin zuciya yake. Da na ji jawabinta sai murna ta kama ni. Don na san ta ƙyasa da ni, sai na ce mata babu shakka kina cikin aminci. Habu ya ci gaba da yi wa ɗan uwansa Idrisu bayani cewa ya kai ɗan uwana, ba daidai ba ne in ci gaba da baka labari ba tare da na ɗan gutsura maka bayanin kyan wannan yarinya ba. Tunda Allah ya halicce ni na rayu har na zama mutum, ko mafarkina bai taɓa gwada mini mace mai kyau da cikar halitta kamar ta ba. In dai har ka ganta a matsayinka na mutum, to babu shakka sai ka yi kwana da kwanaki cikin bege irin halittun jikinta. Yayana, ka yi haƙuri, kada ka ce na yi rashin kunya. Ni dai na tabbata da a ce waɗancan mahaya sun kashe wannan yarinya, to na rantse da sun yi wa maza asarar kyakkyawa. Bayan na kwance ta sai na tambaye ta abin yi. Ko da ke kafin nan a da na yi shawarar ɗaukar takobi ne in fille wa mutanen nan biyu kai. Sai na tuna babu dalilin da zai sa na fito neman ilimi in fara da kisan kai. Sai shawara ta daidaita a tsakanina da yarinya. Sai muka sami sanduna muka yi ta jibgar su. Sai da muka yi musu likis ko motsi ba sa iyawa, sannan muka sa igiya muka ɗaure su tamau, muka ɗaura su a kan doki muka sake ɗaurewa. Daga nan sai na tambayi yarinyar nan kyakkyawa labarinta. Ta shaida mini ɗan kaɗan, ta sanar da ni cewa sunanta Fa'iza, kuma ta roƙe ni ko zan iya raka ta zuwa garinsu don tana jin tsoro. Na ce na yarda. Kafin mu kama hanyar garin nasu sai ta yi shiga irin ta maza ta yi naɗi. Da ganinta babu wanda zai gane kai tsaye cewa mace ce. A kwana a tashi har muka shiga gari cikin dare, ba mu zame ko ina ba sai wani gida mai kyan gaske. Ta kwankwasa sai ga wani dattijo ya fito, ita kuma ta shige cikin gida ta bar ni a waje da mutanen nan biyu da ke ɗaure. Can sai ga ta tare da wani dattijo da wasu ƙatti su huɗu. Ya ba su umarni suka yi awon gaba da ɗaurarrun nan, ni dai ban san inda aka kai su ba. Dattijo ya kama nuna ya shige da ni ciki. Ni mamakin kyan wannan gida da kuma irin alatun da aka shirya a cikinsa. Ga ɗakuna nan birjik, sai dai abin mamakin wannan dattijon ne kaɗai a gidan. Sai bayi masu yi masa hidima. Yarinya ta tafi ko sallama ba mu yi ba. Dattijo ya nuna mini makwancina. Wani ƙaton ɗaki mai wani gangamemen gado, sannan kuma ya nuna mini wani ɗaki mai cike da kayan ado. Ya ce mini ga kayana duk lokacin da na buƙaci musanyawa. Na shiga na yi wanka, na sauya sutura, na ɗan kishingiɗa a bakin gado. Abinka da gajiyayye, nan take bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni. Can sai na ji ana tashi na, na farka. Sai na ga mutuniyata ce ta yi wata irin kwalliya da wasu irin kayan ƙawa na ban mamaki.
Kai, idan ka ganta sai ka gigice. Bayan na tashi na zauna, sai ta riƙa gode mini. Na tambaye ta labarin abin da ke faruwa, ta ce in bari nan gaba zan fahimci komai. Tun da na ga irin shigar da yarinyar nan ta yi, na tabbatar da cewar ita wata aba ce a garin. Ta yi mini jagora muka je ɗakin da dattijon nan yake. Muka same shi a tsakiyar littattafai. Ta yi masa gaisuwa irin ta girmamawa, ni ma na aikata kamar yadda ta yi. Ta ɗauko wani babban littafi suka shiga karatu, abin gwanin ban sha'awa. Sai na ji na ɗan daɗa ruɗewa a kanta. Bayan ta kammala sai ta umarce ni cewa bismillah, dama abin da na fito nema gashi na samu cikin ruwan sanyi. Lokacin da muka kammala sai bayi suka kawo abinci muka ci, muka ƙoshi, sannan muka yi sallama. Da malam muka fita muka sami wuri muka zauna muna ta labarin duniya wanda har zancen soyayya ya fara kunnowa a ciki. Babu shakka mun kamu da son junanmu. Muka yi sallama da ita, ta ce mini sai gobe da dare, amma da safe lallai in je wurin malamin in ɗauki karatu. Sannan kuma ta ce in saki jikina in ɗauka cewa ɗan gida ne, kada wani abu ya dame ni. Na ce mata to. Da safe aka kawo mini kalaci na ci na yi ƙyat, sannan na je ɗakin malamin na gaishe shi, ya amsa mini da irin murmushin nan na malamai. Ba tare da ɓata lokaci ba muka shiga karatu har zuwa hantsi, sai na sallama da shi na koma ɗakina. A taƙaice dai ya kasance sai dai in wanke 10 in tsoma 5 kawai. Bayan cin abincin dare sai na wuce wurin malam. Na kuma lura yana murna da ni don ya fahimci ina da sha'awa game da koyon ilimi, kuma daidai gwargwado ina fahimta. Muna cikin karatu sai ga yarinyar nan ta iso. Ta gaida shi sannan ta yi mini irin murmushin nan da kan sa zuciyar masoyi narkewa. Muka yi karatu muka gama kamar kullum. Muka bar wurin malam. Na ɗauko karatun ina bita. Inda na yi kuskure sai ta gyara mini don ta yi ilimi fiye da ni. Daga baya muka yi sallama ta koma. Sai da muka shafe wata 6 a haka. To ashe abin da ya faru ita wannan yarinya Fa'iza 'yar sarkin wannan garin ne. Ni ban sani ba. Kuma wannan malami da muke karatu a wurinsa kawunta ne, a wurinsa ta girma. Mahaifinta Sarki Zulƙifilu yana da wani waziri wanda sarkin ya amincewa kuma ya yarda da shi saboda son da yake masa ya sa ya sakar masa komai. Duk abin da sarkin nan yake yi, Waziri Jatau baya ƙaunarsa ko misƙala zarratin. Ya shirya maƙarƙashiyar da zai kawo wa sarki baƙin jini wurin jama'a ba a san iyaka ba, amma kuma duk Allah yana kiyayewa. Don kuwa alherin sarkin yana da matuƙar yawa, yana son talakawansa. Ga tawakkali da sanin ya kamata. Wannan ya sa su ma talakawan ke matuƙar son sa kamar su lashe. Wani abin mamaki shine ko Sarki Zulƙifilu ya gane munafurcin da Waziri Jatau ke shiryawa, sai ya ƙyale shi ya yi kamar bai fahimta ba. Da waziri ya ga ya kasa dugunzuma ran sarki, sai kawai ya yanke shawarar hallaka wani abu wanda sarkin ke matuƙar ƙauna. Saboda haka sai kawai ya yanke shawarar akan cewa zai sa a sace Fa'iza, wadda kuma ita kenan abar da sarki ya taɓa haihuwa a rayuwarsa, don ya sa a halaka ta. Ya tabbata cewa in aka yi haka to zuciyar sarki za ta sami tsananin ƙunci yadda mai yiwuwa ma ciwon zuciya ko tsananin damuwa su zautar da shi ko kuma ma su yi sanadin halaka shi, kowa ya huta. In ya so sai shi wazirin ya ci sarauta. Shi ne dalilin gayyato waɗancan mahayan majusai su shida don su cika masa wannan ƙuduri nasa. Allah ya sauran kwananta na gaba muka haɗu da ita da yardar Allah kuma na cece ta. Ashe lokacin da muka shigo cikin garin da dare sarki baya nan. Ya shiga cikin duniya neman ta, kuma waziri ne yake riƙe da gari. Da muka zo sai ta kawo ni wurin malami kuma kawunta. Ta shiga gidansu babu wanda ya sani don kada waziri ya sake shirya mata wata maƙarƙashiyar. Duk garin babu wanda ya san ta dawo, daga malam sai mahaifiyarta. Bayan wata 6 sai ga sarki ya dawo don sake sabon shirin fita. Duk ya rame ya fita kamanninsa saboda tsananin ƙawazucin 'yarsa. Ya shiga gida, mutanen gari suna ta murna, ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe saboda murnar dawowarsa. Matan gida, borori da bayi suka shiga hada-hadar da suka saba in sarki yana gari. Lokacin da kowa ya bar shi don ya huta, abin mamaki shine sai ga 'yarsa da ya je nema ta zo ta rungume shi. Mai martaba ya ji kamar mafarki yake yi.
Sai da ya ɗauki ruwa ya wanke idanunsa, sannan ya tabbatar da cewar ba mafarki ba ne. Ya zura mata idanu yana hawaye saboda tsananin murna da ƙauna da yake mata. Yana hawaye, ita ma tana yi. A dalilin shaƙuwar da suka yi da kuma tausayawa irin halin da ya shiga a dalilin rashinta. Yarinya ta kwashe labari kaf ta shaida masa. Da ya ji labarin sai ya sake fashewa da kuka saboda tsananin takaicin Waziri. Ya yi tunani wai shin ko ya taɓa saɓa wa Waziri ne? Amma dai ya kasa tuno ko da rana ɗaya da hakan ta taɓa faruwa. Sai ya ce wa ‘yarsa, lallai sha'anin ɗan adam yana da ban tsoro. Ya sa aka yi yekuwa cewa yana son kowa ya hallara a ƙofar fada gobe don yana da jawabi. Nan da nan masu shela suka bi kwararo-kwararo suna cewa, sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa sarki ya ce a sanar da ku cewa yana da jawabi, saboda haka kowa ya hallara a ƙofar fada da hantsin gobe. Da daddare sarki ya fito fada, Waziri ya zo ya gaisuwa, sarki ya amsa kamar yadda ya saba. Sarki ya tambaye shi labarin gari, sai ya ce, ranka ya daɗe, ai gari lafiya lau, babu wata matsala da ta wuce kewarka da ta gallabe mu, kai da gimbiyarmu. Sarki ya ce, to madalla, na gode, Allah dai ya bar zumunci. Waziri ya tambaya, Allah taimake ka, ko an yi nasara wurin nemo yarinyar nan? Sarki ya ce, Waziri, ai wataƙila wannan yarinya fa ba ta da rai. Waziri yana jin haka fa sai ya ɓarke da kuka, wai yana taya sarki baƙin ciki. Da sarki ya lura da halin da Waziri ke ciki da kuma irin makircinsa, sai haushi ya kama shi don ya ga ƙiri-ƙiri an mayar da shi wawa, za a raina masa hankali. Saboda haka sai ya ce ya gaji, zai shiga ciki sai gobe. Ita kuwa 'yar sarki rannan ma sai da ta zo muka yi karatu kamar kullum a wurin malam. Bayan mun gama ta kawo wasu irin riguna na alfarma ta bani, ta ce gobe in malam zai tafi amsa kiran da sarki ya yi wa jama'ar gari in samu je tare. Ni dai na ce mata to, kuma ban tambaye ta ba. A kullum mamakinta nake ta yi, ina tunani a zuciyata cewa duk yadda aka yi dai wannan yarinya daga babban gida ta fito, kuma ga ladabi da kyawawar ɗabi'a. Wayewar gari ke da wuya sai muka karya kumallo, malam ya yi shigar kaya irin na alfarma, ni ma na shige cikin nawa. Kai in ka gani sai ka ɗauka wani ɗan sarkin yanka ne. Malam ya yi umarnin bararunsa suka kawo dawakai biyu, su ma dawakan da irin tasu kwalliya ta alfarma. Muka hau ni da malamin, ban faɗa maka sunansa ba. Sunansa Malam Abdulkadir. Muka tunkari fada, kowace kusurwa da ka duba jama'a kake gani suna fitowa kamar za a je idi. Duk kowa ya amsa kiran sarki. Isar mu fada sai aka kama dawakanmu aka kewaya da su. Sai na ga an nufi kujerun da ke kusa da sarki an zaunar da mu akan wasu na mutunci. Fada ta cika maƙil, ko'ina ka waiga babu abin da za ka gani sai kan mutane. Can sai ga Waziri ya iso. Tambura suka fara tashi wanda hakan alamar fitowar sarki ne. Kowa ya miƙe don girmamawa. Da sarki ya zauna sai kowa ya zauna. Daga nan sai mai martaba ya miƙe don yin bayani. Ya fara da gaida jama'a kuma ya musu godiya saboda irin ƙauna da kuma addu'o'in da suka yi ta yi masa lokacin da ya shiga cikin tashin hankali. Ya ƙara gode musu irin yadda suka zauna lafiya bayan bayana. Daga nan sai ya jefo wata tambaya ya ce, ya ku mutanena, ina roƙon ku gaya mini gaskiya don girman mulkin Allah, kada ku ɓoye mini komai. Don Allah, kuna jin daɗin mulkina ko kuwa ina zaluntar ku? Don Allah, idan ina zaluntar ku to ku faɗa mini yanzu in cire wannan rawanin. Ku zaɓi wanda kuke da kyakkyawan zato a kan adalcinsa, ni kuma na yi muku alƙawarin cewa ni zan fara yi masa mubaya'a. Kafin a bari sarki ya kammala sai wuri ya ɗauka, a'a muna son ka, muna son ka, Allah ya ja zamaninka. Bayan sowa ta lafa sai sarki ya ci gaba da jawabi. Ya ku jama'ar wannan ƙasa mai albarka, ku sani cewa na riƙe Wazirina kamar ɗana, ina son sa kamar yadda mahaifiya take son ɗanta. Na amince masa kuma na tabbatar ban taɓa saɓa masa ba. Hasali ma babu abin da bai sani ba game da sirrina don tsananin amincewa. Sai ya juya fagen Waziri ya ce masa, Waziri, ko ba haka ba ne? Waziri ya ce, haka ne, Allah ya baka nasara. Tunaninsa ko sarki ya yanke shawarar sauka ya ɗora shi gadon sarautar ne don mayar da hankalinsa wurin neman ‘yarsa. Ana cikin haka ne sai ga keken doki ya kawo ‘yar sarki. Da mutane suka ganta sai sowa wajen kamar zai tsage don tsananin murna, suna cewa sarki ya samo gimbiya, lallai tafiya ta yi nasara.
Mun gode wa Allah, 'yar sarkinmu Fa'iza da ta ɓata ta dawo. Bayan sowa ta lafa, sai 'yar sarki ta gaida jama'a cikin girmamawa da ladabi, sannan ta zauna kusa da mahaifinta. Waziri kuwa ƙirjinsa sai bugawa yake ta yi don tsoro da baƙin ciki ga kuma mamaki. Bayan sarki ya ga mutane sun nutsu sai ya ce, "Ya ku jama'ata masu girma, akwai abin mamaki wanda kuma amma kuma dai ba za ku ji daga bakina ba, don an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yarinyar nan za ta ba ku labari da kanta." ‘Yar sarki ta sa aka kawo mutanen nan guda biyu a ɗaure. Ashe ranar da muka iso, ta damƙa su ne a hannun wasu amintattun bayanta don a tsare su har zuwa dawowar sarki. Ta sa aka kwance su daga ɗaurin da aka yi musu, sannan ta ce musu, "Ina son ku shaida wa sarki abin da ya faru." Sai suka nuna Waziri Jatau suka ce, "Shi ne ya ba mu kuɗi jaka 50-50. Kowanne mu shida ne muka je muka sace ‘yar sarki, ya ce mu je can nesa mu kashe ta. Mu dai ba mutanen wannan ƙasa ba ne. Bayan mun yi tafiyar kwana da kwanaki da ita ne muka isa wurin wani rafi inda gardama ta sarƙe a tsakaninmu akan shin a kashe ta ko kuwa a sayar da ita a ƙara samun wasu kuɗaɗen. Kuma kasancewar muna cikin mayen giya ne ya sa faɗa ya kaure a tsakaninmu da waɗanda ke son a kashe ta. Bayan sun zare takobi sun nufe mu za su kashe. Shi ne dai muka yi nasara a kansu muka kashe su. Sannan muka koma can giyarmu har barci ya kwashe mu. Can sai muka ji ana ta bugun mu har sai da muka yi likis, sannan suka ɗaure mu. Suka ɗaura mu a kan doki, wato ‘yar sarki da wancan saurayin, sai suka nuno ni. Ai duk sai idon mutane ya juya kaina." Bayan waɗannan ɓarayi sun kammala ba da labarinsu, sai yarinyar ta waigo ta dube ni ta ce, "Ya kai masoyina, tashi ka shaida wa jama'a yadda abin ya faru." Na tashi na ba da labarin abin da na sani tun daga farko har ƙarshe. Mutane kowa ka duba sai ka ga yana ƙwalla saboda takaici. Sai sarki ya tambayi ɓarayin ‘yarsa, "Kowane irin dalili ne Waziri Jatau ya ba ku na abin da ya sa yake so a hallaka mini ‘ya?" Sai suka ce, "Ya ce mana ne wai so yake yi baƙin ciki ya taru ya kashe ka. Don in ba ita aka sace ba, to babu abin da zai iya jefa maka babban baƙin ciki." Sai sarki ya ce wa jama'a, "To kun ji abin da waziri ya yi mana." Nan take wuri ya hargitse, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. A tsire waziri, a tsire maciyin amana, a haɗa su a tsire, a yanka shi, a miƙo mana shi nan mu ya galgala shi ɗanye. Kowa dai yana ta faɗin albarkacin bakinsa. Can sai sarki ya yi magana ya ce, "Ya ku jama'a, ku sani cewa ni na daɗe da waziri kuma ni ba zan iya yi masa komai ba, sai dai in bar shi da Allah. Amma daga yau na fitar da shi daga wazirci kuma na ba shi sa'a 4 ya bar mini ƙasata." Jin wannan jawabi sai wata sabuwar hayaniya ta tashi. Mutane suna ta ganin lallai dole sai an hallaka waziri sannan hankalinsu zai kwanta. Shi kuma waziri ya yi shiru kamar wanda ruwa ya ci. Sai wuf ya jawo wata sharɓeɓiyar wuƙa daga kwiɓinsa ya daɓa a cikinsa. Bayan wuƙar ta shiga, nan take sai ga ‘yan hanjinsa a waje. Ya yi ‘yan shure-shurensa ya mutu, ya yanke wa kansa hukunci. Dama ƙarshen maciyin amana kenan. Sai sarki ya ce wa mutanen da suka sace ‘yarsa, lallai yanzun nan su bar masa ƙasarsa, ya sa askarawa su raka su. Mutanen suka ce suna da magana, aka amince musu. Sai suka ce suna neman a yafe musu, kuma suna son in sarki ya yarda suna son zama tare da shi a cikin fadawansa, ba don komai ba sai don irin adalcinsa. Kuma suka ce su daga yau sun zama musulmi. Sarki ya yarda aka ba su masauki, suka zama masu tsananin biyayya ga sarki ta yadda ba dama a shirya maƙarƙashiya da su. Ni kuma nan take aka naɗa ni waziri. Mutane suka yi ta murna, aka yi kwana da kwanaki ana shagali, kuma sarki ya amince da ni a cikin gidansa. Aka fitar da iyalan tsohon waziri daga gidan hukuma aka bani. Na ci gaba da zuwa wurin malamina ɗaukar ilimi, kuma soyayya ta yi ƙarfi tsakanina da Fa'iza 'yar sarki har kowa ya sani. Kuma na yi sa'a sarki da mutanen gari kowa ya amince. Sarki ya sa aka yi ta koya mini dabarun yaƙi daban-daban. Na shahara har ya zamana da wahala a sami jarumin da zai iya fuskanta ta gaba da gaba. Kai ba alfahari ba, ko ta baya mutum zai ɓullo mini sai ya shirya. Aka shirya tsaf za a ɗaura mana aure ni da 'yar sarki, aka ƙawata kowane gefe na gari. Cikin shirye-shiryen tarbar baƙi da fuskantar shagulgulan biki da ke tafe. Abin da kawai ya rage yanzu shine ɗaura aure. Sai wani abu ya zo ya sungume yarinyar nan tana cikin 'yan matan ƙawayenta.
Suna wanka, aka dai tabbatar da wannan aikin aljini ne. Saboda haka sai muka yanke shawarar ni da sarki akan cewa duk inda wannan yarinya take a duniyan nan, matuƙar dai tana da rai, to ko a hannun aljanu take sai mun samo ta. Shi ne muka ɗebi askarawa 3,000 da malamai guda 100 muka zuba a cikin jiragen ruwa guda biyu muka shiga duniya. Har Allah ya haɗa mu da kai a wannan teku. Wannan shine labari na, ya kai ɗan uwana Idrisu. Shi ma Idrisu sai ya labartar masa yadda ta kasance a gare shi tun daga rabuwarsu har zuwa yanzu. A ƙarshe dai suka amince cewa sarkin aljanu Shamuna da ke satar 'yan matan mutane ne. Babu shakka ya sace wannan yarinya da su Habu da sarkinsa suka fito nema. Saboda haka sai waziri da ɗan uwansa Idrisu suka ɗunguma suka je wurin sarki, suka sake jaddada masa labarin sarkin aljanu da kuma irin mugun halinsa na kama 'ya'yan mutane da kuma labarin Idrisu da irin niyyarsa ta zuwa don yaƙar wannan mugun maridi. Cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa sarki ya ce, "Ya kai Idrisu, na yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari, kuma ina roƙon Allah ya baka nasara akan wannan aljani. Na ƙara farin ciki da yake wazirina Habu ɗan uwanka ne. Zan tambaye ka, shin wani irin taimako kake so daga gare mu? Kana so in baka jirgi ɗaya da askarawa su raka ka, ko kana so mu tafi dukanmu? Duk abin da kake so ko menene ka sanar da mu." Sai Idris ya ce, "Ran sarki ya daɗe, na gode, duk abin da nake buƙata ina tare da shi. Ina da dokina da takwabi da mashi da darduma, waɗannan sun ishe ni. Kuma wannan tafiya tawa ba ta mutane da yawa ba ce, don akwai haɗari mai yawa a cikinta. Abin da kawai nake buƙata daga wurinku shine ku kai ni gaɓar teku ku sauke ni, sannan ku koma gida kuna ta addu'a tare da saurare." Sarki ya ce, "Wannan mai sauƙi ne," amma duk da haka sai da ya kawo ƙarin guzuri ya kuma tursasa wa jarumin karɓa. Da gari ya waye, sarki ya ba da umarnin jirage su miƙa cikin teku. Daga wannan lokaci aka ci gaba da tafiya ba dare ba rana. Sai da suka kwana 19 sannan suka isa gaɓar teku a cikin tsakiyar dare. Da gari ya waye sai aka shirya liyafa aka huta na kwanaki 3, kowa ya koma cikin hayyacinsa. Daga nan aka yi sallama, Idrisu ya rataye takwabinsa, ya riƙe mashinsa, ya tsalle, ya haye dokinsa, ya ɗaga musu hannu. Ko waiwaye bai sake ba. Ya zaburi dokinsa a guje zuwa cikin duniya. Shi kuma waziri da sarkinsa sai suka juya jiragensu suka nufi garinsu cike da tunanin jarumi Idrisu ɗan Hamidu. To masu sauraro, in ba ku manta ba, Yahaya wato ɗan uwansu Idrisu da Waziri Habu yamma ya nufa bayan fitowarsa daga gida. To shi ma haka ya nutsa da tafiya ba dare ba rana, wanda babu abin da babu a ciki na kayan marmari. Rashin sa'arsa na lokacin shi ne bai tarar da kowa da zai agaza masa game da yunwa da tuntuni ta sa shi a gaba. Wannan dalili ne ya sa idanunsa ko kaɗan ba su sami wani tsaiko ba wurin hango wata gwanda ƙatuwa kuma nunanniya a sama. A gigice ya je ya ɗauko wata doguwar sanda ya zunguro ta ta faɗo. Ya ɗauka zai yanka, amma sai ya yi tunani cewa in na ci wannan gwanda ai na ci wa kaina haram, don kuwa mai ita bai bani ba. Amma bari in ɗan dakata in ya zo in tambaye shi, in kuma bai zo ba to gaskiya a kan lalura zan yanka in sha. Ya jingina a jikin wata bishiya don amfana da irin inuwar da take saukarwa, hannunsa kuma a riƙe da gwanda, ai kuwa sai barci ya kwashe shi. Haka mai lambun ya zo ya tarar da shi, ya duba itaciyar gwandarsa kuma ya tabbatar da abin da yake tsoro, wato ita ce dai yaron nan ya zunguro. Alhalin dalilin zamanta tuntuni ba a shanye ta, sarkin garin ake ajiyewa. Shi dai mai lambun mamaki ne kawai ya rufe shi irin yadda har za a yi wani mutum ya shigo cikin wannan lambu ya yi sata, sannan kuma don tsananin ƙarfin hali ya zauna a zo a same shi. Ya tsaya a kan Yahaya wanda ke ta sharar bacci, zuciyarsa ta fara saƙa masa abin da ya fi kamata ya aikata don hukunta wannan yaro. Shin ko zai cire takobi ne kawai ya ɗauke masa kai, ko kuma ya sami sanda ya lakaɗa masa dukan tsiya? Sai kuma wani tunani ya zo masa, to ai shi wannan kyakkyawan saurayi da a ce ɓarawo ne, to lallai da kwando zai ɗauko daga cikin kwandunan da ke ajiye a gefe ɗaya ya cika kayan marmarin ya ƙara gaba abinsa. To amma kuma bai aikata hakan ba.
Hasali ma gwandar da ya zunguro bai sha ba kuma bai tafi ba. Kai, lallai akwai wani dalili. Sai ya sa gindin takwabi ya zunguri Yahaya. Yahaya ya tashi firgigit, sai ya ga mutum ƙato mai saje da gemu a fuska, a murtuƙe a tsaye a kansa da takwabi tsirara a hannu. Nan take cikin zuciyarsa ya yi addu'a, Allah ka kiyaye ni daga sharrin wannan mutum. Cikin ladabi ya gaida mutumin, kuma lallai mai lambun ya ji daɗin irin wannan gaisuwar girmamawar da ya masa. Mai lambun ya ce, wani ɗan sarki ko waziri ko kuwa wani ɗan mai arzikin ne kai, ko kuwa kai ɗan wani gawurtaccen malami ne? Menene labarinka? Me ya sa ka sata kana saurayi kyakkyawa kamar ka? Babban abin da ya sa tun kana bacci ban cire maka kai ba shine don na ga alamar mutunci a cikin fuskarka, kuma na yi tunanin ban san asalinka ba, kada in kashe in jawo wa kaina jangwam. To amma kuma in kana ma da wata daraja ko wani asali, yaya za a yi kai sata? To yanzu na yanke shawarar ba zan kashe ka ba, zan bari sai sarki ya zo nan. Na sanar da shi cewa gwandar da yake ta tsimi ka zo ka cire. Ya ƙara tambaya cewa, menene labarinka ya kai ɓarawo? Sai Yahaya ya ce, ya kai mai lambu, babu shakka ni ne na ciro wannan gwanda, dalili kuwa shine ni baƙo ne wanda yunwa ta nemi zautawa. A cikin irin wannan hali ne na ciro wannan gwandar, sai kuma hankalina ya dawo jikina, na tuna cewa haram ce zan ci, kasancewar ban tambayi mai ita ba. Shi yasa na yanke shawarar sai na ga mai wannan lambu sannan in nemi izininsa. In ya yarda in sha. Tsananin gajiyar da ke tattare da ni ne ya sa har barci ya kwashe ni, ka zo ka same ni a cikin wannan hali. Kuma zaton kasancewata ɗan masu mulki ko wadata ko tarin ilimi da ka yi. To a gaskiya ni ba na ɗaya daga cikinsu. Amma na san mahaifina sunansa Hamidu ɗan Usman, almajirin ilimi ne kuma ya ba mu kyakkyawar tarbiyya, muna kuma godiya. Allah ya saka masa da alherinsa. Sannan kuma ka yi haƙuri. Babu shakka kana da damar kira na duk abin da ka ga dama, don kuwa na shigo cikin muhallinka kuma na taɓa kayanka, amma gaskiya ni ba ɓarawo ba ne. Jin zancen wannan yaro sai tausayi da mamaki suka kama mai lambun saboda irin gaskiyarsa, kuma ya ƙara tausaya masa saboda tsananin yunwar da ya ba da labarin cewa yana ciki, amma saboda baya son cin haram bai sha gwandar ba. Nan da nan mai lambun ya shiga can ciki ya ɗebo kayan marmari iri-iri masu daɗi ya kawo wa Yahaya. Akwai wata gasasshiyar tattabara a burgamensa ya ciro ya haɗa masa. Yahaya ya ci nama da kayan marmari, ya ƙoshi ya yi hamdala, ya yi wa mai lambun godiya, sannan ya tambayi labarin lambun da kuma shi kansa mai lambun. Mai lambun ya ce, kafin komai farko dai sunan wannan gari da ka iso shine Burdan Yamma. Wannan lambu kuma na Sarki Salahuddin ne, mai mulkin ƙasar. Ni kuma sunana Haladu, ni ne sarkin lambu. Akwai masu aiki nan kamar mutum 100 ƙarƙashina. Yau ranar hutunsu ce, kuma a irin wannan ranar ne sarki kan zo gewaye, shi yasa baka ga kowa ba. Sarkin lambu ya ci gaba da cewa, babu shakka ina da tambayar da zan amsa akan wannan gwanda da ka tsinko. In sarki ya ji, in ban yi sa'a ba yana iya yanke mini mummunar hukunci. Don a gaskiya sarkinmu yana da zafi. Abin da kake ganin ba a bakin komai yake ba, shi wannan sarkin sai ya ɗauke shi da babban muhimmanci don ya sami damar hukunta mutum. Da Yahaya ya ji jawabin Haladu, sarkin lambu sai ya ce, to tun da yake haka, mu gudu mana kafin sarkin ya iso. Mai lambu ya ce, yaro da yaro ne, ya kai Yahaya, in na gudu to lallai sarki zai yi zaton ɓarnar ta wuce ta gwanda ɗaya. Saboda haka zai sa a ci mutuncin dangina, a kama iyalina duk, kuma a rushe gidana. Kaga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan. Ina ranar da namiji zai gudu ya bar iyalinsa cikin wahala. Sarkin lambu ya ci gaba da yi wa Yahaya bayanin cewa, abin da nake so da kai yanzu shine ka fita daga cikin wannan lambun ka kama hanyar zuwa wani gari. Ba na son sarki ya zo ya same ka a nan. Yahaya ya ce, yallaɓai, ai babu yadda za a yi in tafi in ƙyale ka cikin haɗari. Sai sarkin lambu ya zaro takobi ya ce masa, ko ka bar wannan lambu yanzu ko kuma in fille maka kai. Da Yahaya ya ga da gaske yake yi, sai ya kama hanyar ficewa. Amma sai sarkin lambun ya kira shi ya ce, Zo nan Yahaya. Sarkin lambu ya cika jaka da kayan marmari, sannan ya kawo wasu ‘yan kuɗi ya haɗa masa ya ce, "Ga wannan ka ɗan yi guzuri." Suka yi sallama suna kuka. Yahaya ya ci gaba da kukansa yana tafiya yana tunanin irin karamcin da Haladu sarkin lambu da kuma irin abin da zai faru a kansa in sarki ya zo. Da ya ɗan yi nisa da lambun sai ya zauna a gindin wata itaciya, shi ma bai san dalilin zamansa ba, bai dai san tsawon lokacin da ya kasance a cikin wannan hali ba. Sai dai kawai ya riƙa jin tambura na tashi, ashe sarki ne ya tunkaro. Fahimtar hakan sai Yahaya ya gaggauta ya koma ta baya, ya haura dannin lambun ya shige, ya sami wuri ya laɓe kamar ya sani, don kuwa in sarki ya shiga to askarawa kan iya yi wa wurin zobe, ba shi ba fita. Yahaya ya sauya shawara daga laɓewa a cikin sarƙaƙiya zuwa hayewa wata itaciya mai duhuwa, kuma duk abin da yake yi sarkin lambu bai gani ba. Shigowar sarki kai tsaye sai ya fara kewaye wani ɓangare na lambun wanda aka daddasa tushe-tushe biyar na wani irin ɗan itacen inabi da aka kawo masa daga ƙasar Misira. Kafin ya gama har an kafa tanti, an shimfiɗa kilisai da matasai, an baje kayayyakin jin daɗi mabambanta, sannan sarkin lambu ya kawo wankakkun kayan marmari iri-iri ya ajiye. Zaman sarki ke da wuya sai sarkin lambu ya zo ya zube a gabansa. Fadawa suka ɗauka gaba ɗaya. "An gaishe ka sarkin lambu." Sarki ya ce, "Sarkin lambu, yaya lambu?" Sarkin lambu ya ce, "Lambu lafiya lau ranka ya daɗe." Sarki ya ce, "To yau dai ina son in sha gwandan nan da na yi ta cewa ka kula mini da ita da kyau. Saboda haka sai a je a zunguro ta, amma kada a kuskura a bari ta faɗi ƙasa. A ba mai dafa mini abinci ya fere ta. Zan ci kaɗan yanzu, saura kuma ina so in tafi da ita gida. Gwandar ce ma ta sa na shigo, don a gaskiya yau ban yi niyyar zuwa nan ba, kilisa na so tafiya." Da sarkin lambu ya ji dogon jawabin da sarki ya yi game da gwanda, sai ya ƙas da kai gabansa ya faɗi, zuciyarsa ta shiga bugawa uku-uku, ya ce a cikin ransa, ta faru ta ƙare. Sarki ya dube shi ya ce, "Ko baka ji ba ne?" Sarkin lambu ya dukar da kai ƙasa, ya ce wa sarki, "Ranka ya daɗe, tuba nake, na yi laifi, tuba nake, ina roƙon sarki ya yafe mini, ba zan sake irin wannan kuskure ba." Sarki ya juyo gaba ɗaya cikin fushi ya ce, "Mene ne ya faru?" Sai sarkin lambu ya ba shi labarin saurayi Yahaya, ya kuma je ya ɗauko gwandar ya nuna masa. Cikin ƙanƙanin lokaci kamannin sarki suka sauya, ya yi fushi mai tsananin gaske. Ya tashi ya daka wa sarkin lambu tsawa, "Wato wulaƙancin da aka ce kana yi har ya iso gare ni ko? Ni ina sarki, kuma gona tawa, na danƙa maka amana har na yi maka sarkin lambu. Kuma ita wannan gwanda ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ina yi maka gargaɗi a kanta. Amma don tsananin raini a gare ni, shi ne ɓarawon gwandar ma, sai ka ƙyale shi ya gudu. Saboda haka yanzu za a yi ta zabga maka bulala ko za ka mutu ne." Duk abin nan da ke faruwa Yahaya yana sama yana kallon su. A cikin zuciyarsa yana cewa, lallai wannan mutum yana da mulki ga kuma kwarjini, lallai da ganinsa ka ga babban sarki. Sarki ya ba da umarni, nan da nan ‘yan cika aiki suka shiga bulale sarkin lambu tun yana tsaye har sai da ya faɗi. Da Yahaya ya ga haka sai duro daga kan itaciyar da ya ɓoye ya rugo a guje, yana isa sai ya faɗa kan sarkin lambu ya tara bulalar yana cewa, "Ku buge ni ku bar sarkin lambu." Sarkin lambu ya ce, "Ya kai Yahaya, mene ne ya dawo da kai? Ba ka jin tsoron ranka?" Yahaya ya ce, "Na dawo ne saboda ƙarancin sarkin lambu da kuma tsoron abin da zai faru gare shi bayan na tafi. Ina tafiya zuciyata ta kasa nutsuwa, saboda haka na dawo. Zan yi farin cikin rabuwa da raina saboda rayuwar sarkin lambu ta ɗore. Ai darajarsa ta fi ƙarfin sarautar lambu. Sai dai sarkin wannan gari." Jawabin Yahaya ya sa sarki ya daɗa gyara zama ya ce, "Kai yaro, ka san gaban wanda kake kuwa?" Yahaya ya ce, "Eh, na san a gaban sarki nake." Sarki ya tambayi Yahaya, "To menene kake nufi da cewa sarkin lambu shi ne ya kamata ya zama sarki a wannan gari?" Yahaya ya amsa da cewa, "Kaga shi sarkin lambu karamcinsa da gaskiyarsa da tausayinsa da sanin yau da kullum ne suka jefa shi cikin wannan wahala. Kuma duk wannan abubuwan na tabbata abubuwa ne da suka kamata a ce duk sarki mai adalci yana da su. Na tabbata inda a ce shi ke da wannan ƙaton lambu, to.
To zai iya bar wa talakawansa su riƙa amfana da kayan marmarin da ke ciki. Amma sai ga shi sarkin yanka guda zai halakar da bawansa mai tsananin yi masa biyayya saboda ƙwayar gwanda ɗaya. Ba kwa tsoron a rubuta mummunan tarihinku ya zama abin tunawa ko karantawa na har abada? Ko da yake an ce kai sarki ne mai tsananin zafi, in kuwa ka ji an ce haka game da kowane irin sarki, to azzalumin sarki ne. Da Sarki Salahuddin ya ji maganar Yahaya, sai ya sake tambayarsa, yaya aka yi ka sami labarinmu alhalin kana baƙo? Yahaya ya ce, Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.